الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Uwa musulmi, muna godiya ga Allah, Allah mahaliccinmu, wanda shine ya wajabta wajibai kuma ya tabbatar da haƙoƙi. Muna gode masa, muna tuba zuwa gare shi, muna neman gafararsa. Mun shaida babu abin da ya cancanta a bauta masa sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Kuma mun shaida cewa shugabanmu kuma annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzo ne na Allah kuma bawa ne na Allah, kuma masoyi ne ga Allah. Allah kuma ya zaɓe shi masoyi gare shi, zaɓaɓɓe ne a cikin halitta baki ɗaya, kuma shi ne amintaccen Allah akan wahayinsa. Ya zaɓe shi, ya amince masa akan wahayi, ya ne masa wahayi. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya ƙara salati gare shi, da shi da sahabbansa da mutan gidansa, da kuma dukkan wanda ya riƙo da wannan addini nasa ya koyi da shi. Bayan haka, ya ku bayan Allah, ina jan hankalina da hankalinku, mu ji tsoron Allah mai girma da ɗaukaka, mu ji tsoron Allah a haƙƙin ‘yan uwan musulmi, mu ji tsoron Allah a rayukan junanmu, mu ji tsoron Allah a mutuncin junanmu, mu ji tsoron Allah a dukiyoyin junanmu. Allah Maɗaukaki ya gina wannan addini namu akan manya-manyan ginshiƙai guda biyu. Ginshiƙin farko, in na ce ginshiƙai a nan ba ina nufin shika-shikan addinin musulunci biyar da kuka sani ba. Abin nufi a nan, Allah ya kasa haƙoƙi zuwa haƙƙi iri biyu. Akwai haƙƙin Allah na abauta masa shi kaɗai, kar a haɗa shi da kowa. Akwai kuma haƙƙin ɗan adam, ɗan uwanka, ɗan uwanka ɗan adam yana da haƙƙi a kanka, sawa'un uba ne, uwa ce, ɗa ne, mata ce, maƙoci ne, abokin aiki ne, musulmi ne, ba musulmi ba ne. Kowanne irin ɗan adam akwai haƙƙi da Allah Maɗaukaki ya ɗora a kanka dangane da shi. Akwai haƙƙi na musulmi, akwai kuma haƙƙi na wanda ba musulmi ba. Kowanne musulunci ya rarrabe. To ya ku ‘yan uwa musulmi, mun taɓa wannan zance a baya, amma halin da muke ciki ya buƙaci mu sake tattaunawa akan wannan lamari. Wannan lamari shine lamarin haramcin cutar da ‘yan uwanka musulmi. Haramun ne musulmi ya cutar da ɗan uwansa musulmi, ko ya zubar masa da jini, kisan kai, jin ciwo da jiwo mutum rauni, ko ya ɗauke masa dukiya ba da haƙƙi ba, ko ya zubar masa da mutunci ta kowace irin hanya. Allah Maɗaukaki ya gaya mana a cikin Alƙur'ani: "Wallazina yu'dhuna almu'minina walmu'minati bighairi maktasabu." Duk waɗanda suke cutar da muminai maza da muminai mata, cutarwa ta hanyar kisa, kamar da na ba da misali, cutarwa ta hanyar sata, cutarwa ta hanyar zagi da giba da cin mutunci ta kowace irin hanya, cutarwa ta ƙazafi, mutum bai abu ba, a faɗa da baki cewa ya yi, ko a rubuta a kafofin yaɗa labarai da kafofin sadarwa na zamani kamar yadda ake kiransu, a tuhumi addinin wani, ko a kira shi kafiri, ko a kira shi munafiki, ko a kira shi ɗan daudu, ko a kira shi mai kaza, mai kaza, mai kaza, mai kaza, ko a tuhumi asalinsa, uwa ko uba, Ko ai masa ƙazafin cewa yana wani mummunan aiki wanda babu shaida akan haka. Ko namiji ne mumini ko mace ce mumina, bi ghairi maktasabu, ba tare da sun aikata komai ba, ma'ana ba siɗiɗi ba saɗaɗa, haka kawai mutum ya zalunci ɗan uwansa musulmi, ya tuhume shi a addininsa, ya tuhume shi da munafinci, ya tuhume shi akan wani abu ba daidai ba, ko ya yada a cikin mutane, ko ya halatta zub da jininsa, ko saboda wani saɓani na ra'ayi akan wasu al'amura na duniya wanda ba na addini ba, ko saɓani akan lamarin addini. Musulunci ya sa ƙa'ida a kansa. Ba haka kawai don kun saɓa da mutum a addini sai ka kashe shi, ko kuma ka halatta wa kanka cin mutuncinsa da zaginsa, ka ce masa ai ba shi da wata ƙima, ko arnan banza, a ɗau makami a kashe shi, ko makamancin wannan. Duka ba daidai ba ne. Matakin alaƙa tsakanin musulmi da musulmi an san shi, yana da ƙa'idojinsa. To ballantana ɗan uwanka musulmi, ka zage shi, ka ci mutuncinsa, ka yi masa ƙazafi saboda saɓanin wani ra'ayi akan abin duniya. Wannan abin yana cikin abin da wajibi mu tunasar da junanmu akan waɗannan al'amura, musamman saboda abubuwan da za mu tunkara ko muke ma cikinsu a wannan wato kwanaki da muke ciki. Manzon Allah sallallahu Allah madauki ya ci gaba da faɗin cewa faqad ihtamalu, duk wanda suka yi wannan, suka cutar da wani mutum mumini namiji ko mumina mace ba tare da wani abu ba, to Allah ya ce faqad ihtamalu buhtanan, wannan sun ɗauki kiran ƙarya, wa ithman mubina, da kuma wato zunubi da laifi bayyananne. Wannan ya zo a siyaƙin yi wa wani ƙazafi, kai wa wani ƙazafi ka ce masa mazinaci ko ɗan luwaɗi ko ɓarawo, ba tare da kaga laifin ba, ba tare da in an tsare ka za ka iya kawo shaidun da shari'a ta ce sai an kawo su sannan a tuhumi mutum da abu ba. To ka guji wannan. Duk wanda ya yi wannan ya ɗauki nauyin laifi babba, in ji Allah Maɗaukaki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma yana gaya mana, al-muslimu akhul muslimi, musulmi ɗan uwan musulmi ne, ɗan uwanka ne musulmi. Wannan haƙƙi da Allah ya sa na tsakaninku ba na jini kowa da ƙani ba, a'a, cewa wannan musulmi ne, yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, kama anta tashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Dan uwanka ne musulmi, ya shaida da la ilaha illallah muhammadur rasulullah irin yadda kai ma ka shaida. Wannan abun ya tsare maka, ko in ce ya tsare masa haƙƙinsa a kanka. Wajibi ka kula da shi, kar ka zage shi, kar ka ci mutuncinsa, kar kuma ka tuhume shi da abin da bai ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musulmi dan uwan musulmi ne, la yazlimuhu, baya zaluntarsa. Sighatu khabarin bi ma'ana al-amr aw an-nahy, Umar wato labari ne, baya zaluntarsa, ma'ana halin musulmi ne cewa baya zaluntar dan uwansa musulmi. Ma'ana kenan ya kai musulmi, kada ka zalunci dan uwanka musulmi. Halin musulmi ne baya taɓar da ɗan uwansa musulmi ya ƙi taimakonsa. Ma'ana ya kai musulmi, kar ka taɓar da ɗan uwanka musulmi ka ƙi taimakonsa. Wala ya haƙiruhu, baya wulaƙanta shi. Ma'ana ya kai musulmi, kar ka wulaƙanta ɗan uwanka musulmi. Attaqwa hahuna wa ashara ila sadrihi thalathan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce taqwa tana nan, yayi ishara, yayi nuni zuwa ga kirjinsa, sai ce bi hasbi mri'in min sharri, ya isa mutun sharri. Ma'ana in babu wani sharri sai iya wannan, to ya ishe shi sharrin da zai iya condemning ɗinsa a addini. Ya isa mutum sharri an yi haƙira akahul muslim, a ce mutum Musulmi ya wulaƙanta ɗan uwansa musulmi, to in bai kowanne sharri ba a duniya sai wannan, to ya ishe shi sharrin da ya cancanci a ce masa masharranci. Ka wulaƙanta ɗan uwanka musulmi, ballantana a ce ka shiga rediyo, ka shiga social media, a zagiwa ne, a ci mutuncinsa kawai saboda baya ra'ayinka, ra'ayin da kai ma ka ɗauke shi ne saboda wani, ko saboda wata maslaha ta duniya, ko saboda wani matsayi da kake so a baka, ko saboda wani abun duniya da ka karɓa, shi yasa ka ɗauki ra'ayin. Ba san al'umma ba, ba maslahar al'umma ba. Akan wannan ka halatta wa kanka zub da jinin ɗan uwanka, a ɗauki sanda, a ɗauki gatari, a ɗauki gariyo, ka ɗora a kan ɗan uwanka musulmi saboda kawai ra'ayinka daban, ra'ayinsa daban. Wannan ba musulunci ba ne. Musulunci bai halatta wannan abun ba. Wajibi kowa ya kwantar da hankalinsa, ya nutsu. Ra'ayinka ra'ayinka, ra'ayin wane ra'ayin wane, zaman lafiya kuma yana kanku. Wajibi a tabbatar da zaman lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana da zaman lafiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kullul muslimi alal muslimi haramun. Dukkan musulmi akan ɗan uwansa musulmi, to abubuwa uku haramun ne. Haram ma'ana an zagaye su, an musu iyaka, an katange su, an sa musu wato abin nan ganuwa. Kul ka matsa kusa da wannan wurin, abubuwa uku: damuhu, da jininsa, kar ka zubar da jininsa ta hanyar kisa ko ji masa rauni. Wa irduhu, da mutuncinsa, ba giba, ba zagi, ba cin mutuncin iyayensa ko tuhumar asalinsa ko yi masa ƙazafi kamar da dai muka yi magana a baya. Wa maluhu, da kuma dukiyarsa, kar a halatta dukiyarsa, kar a ce a fasa shagonsa a kwashe kaya, duk wannan abun bai halatta ba. Kar a haura gidansa a ɗauki abu. Waɗannan abubuwan asali ne da aka gina zamantakewar al'ummar musulmi a tsakaninsu da juna. Kullum ka kwana da waɗannan abubuwa guda uku: haramun ne ka zub da jinin ɗan uwanka musulmi, haramun ne ka ci mutuncinsa, haramun ne ka ci dukiyarsa ba tare da daɗin ransa ba. Ya ku ‘yan uwa musulmi, shi yasa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dab da rasuwarsa ba shi da lafiya. Kowa dai a cikinmu ya san matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wane ne shi? Shi ne fiyayyen halitta, ya fi kowa daraja a gun Allah. To amma da ya zo mutuwa, ku ji abin da ya ce. A kan mimbari yake cewa, ya ku mutane, duk mutumin da ne masa bulala a gadon bayansa, ma'ana ya zama bai cancanta ba, bai cancanci a yi masa bulalar ba, to ya ce ga gadon bayana yau ya zo ya rama. Ya ce duk mutumin da na zage shi, to ya zo ni ma gani da mutunci na, ya ci mutunci na. Sallallahu alaihi wasallam. Zubar da mutuncinsa da cin mutuncinsa a gun musulmi ridda ce, kafirci ne. Amma nan yana faɗa ne don ya nuna mana cewa a matsayinsa na shugaba, ko shi bai halatta ya zalunci wani ba. Ya ce to in yayi, wanda duk ya zalunce shi ya zo ya karɓi haƙƙinsa a duniya. Sannan ya ce duk mutumin da na ɗaukar masa dukiya ba ta hanyar halal ba, to ya zo shi ma a yau in mayar masa dukiyarsa, qabla an yakuna hunaka dinarun, Allah yakuna hunaka dinarun wala dirham, kafin mu isa ranar da babu dirhami, babu dinare, babu naira, ba kwabo. In ka zo gobe kiyama haka za ka tafi, ba kwabo, ba dola, ba pound sterling, ba naira, ba komai, haka za ka tafi tsirara haihuwar uwa, haka za ka tashi gaban Ubangiji. Don haka in ka ci mutuncin wani, ko ka daki wani, ko ka ɗau dukiyar wani, Da me za ka samu ka mayar? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda na zalunce shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma baya zalunci. Duk wanda ne masa abin da ba daidai ba, to ya zo yau ya rama a huta, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa tsoron ya haɗu gobe ya tsaya gaban Ubangiji ai masa hukunci akan abin duniya tsakaninsa da wani. To wannan ita ce shimfiɗar addinin Musulunci, ya ƴan uwa musulmi. Kada ka bari gobe kiyama ka tashi gaban Allah, wani ya zo da guntulallen hannu a ce kai ne ka sare masa da takobi saboda saɓanin siyasa. Wani ya zo an yanke masa wani ɓangare a ce kai ne saboda kaza. Wani ya zo an ƙwace masa fili, an ƙwace masa dukiya, an ƙwace masa kaza da kaza, ya nuna ka kai ne a gaban Ubangiji, alhali kuwa ba ka da abin da za ka biya. Shi yasa malamai suke ce mana, ya kai musulmi, ihfaz dinak, ka kiyaye addininka, wal a'mal as-salihah allati qumta biha fi hayatik. Ya kai musulmi, ka kiyaye addininka, ka tsare ayyukanka na alheri waɗanda ka aikata a rayuwa, da sallarka, da azuminka, da sadakarka. Wallahi su za a riƙa ɗebewa ana biyan waɗancan abubuwan zalunci in kai, ko na dukiya, ko na rai, ko na mutunci. Ka zauna a gindin bishiya, ka zagi wani, ka faɗi aibinsa, alhali gobe kiyama sai a ɗauko ladan sallarka sai a bashi. Wace irin hasara ce ka yi? To kar ka bari a zo wannan ranar, duk wanda ka san kayi gibarsa, to ka nemi tuba tun a nan. Duk wanda ka san akwai haƙƙinsa na dukiya a kanka, je ka mayar masa. Duk wanda ka san ka ci mutuncinsa, je ka nemi yafiya. Hakanan duk wanda ka san ka zubar da jininsa. Ya ƴan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah, mu kiyaye waɗannan haƙƙoƙi. Wallahi ba lamarin wasa ba ne. Haƙƙin Allah yana da sauƙi, Allah zai iya yafe maka duk abin da kai masa, saboda haƙƙinsa ne. Shi gafurun ne rahim. In ka juya wurinsa zai ce to je ka, an yafe. Amma ɗan adam baya nan, ka ci mutunci, ka saci dukiya, ka yi kaza, ka yi kaza, to in ba ka mayar a nan duniya ba, gobe kiyama ba ka da abin da za ka mayar, sai dai ayyukanka su za a ɗauka, kamar da muka ambata. Aisha ta ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa addawawinu thalatha, takaddun ayyuka ko littattafai guda uku ne. Diwa ne, ko in ce kamar rajista, rajista guda uku ce. Akwai rajistar da Allah baya gafarta abin da ke cikinta. Wannan shine aikata shirka da Allah, bautar wani wanda ba Allah ba. To wannan Allah baya gafartawa ga duk mutumin da ya mutu yana shirka da Allah, da bokanci, da bautar aljanu da makamantan wannan. Allah ba zai gafarta wa mutum ba in ya mutu. Da haka me yi tun yanzu ya tuba, sai su shirya da Allah, ya mutu da la ilaha illallah mai amfani a bakinsa. Na biyu, diwanun la yutarahamu alaihi. Akwai rajistar da ba a yafewa, babu jin kai ita kuma, amma ta abin da ya shafi zaluntar bayi. In mutum ya zalunci bawa ɗan uwansa, to sai dai a ɗauki aikinsa a biya. Sai kuma diwanun na uku shine wanda Allah Maɗaukaki ba a shiga tsakaninsa da bawa, duk abin da kai masa zai iya yafe maka. To ya kai bawan Allah, ka duba ayyukan da kake aikatawa. In haƙƙi ne naka tsakaninka da Ubangijin da ya halicce ka, kai ta sujjada cikin dare, ka roƙe shi, Allah zai yafe maka duk girmansa. In kai shekara 100 kana saɓawa Allah, in shi kaɗai ka saɓawa, wallahi ran da ka tuba washe gari ka mutu, sai Allah ya yafe maka duka. Amma in akwai haƙƙin mutane a kanka, to ka sani haƙƙin mutum ba a yafe shi. In ka ɗaga hannu, ya Allah ka yafe min zunubaina, banda haƙƙin ɗan adam a ciki, zai yafe maka laifuka. Amma ka ci dukiyar wane, bashi ka ƙi biya, yana nan har ƙiyama ana binka. To da me za a biya in ka je ƙiyama kuma baka da kuɗi? Sai ayyukanka na alheri. Don haka kar ka bari kai ta tahajjudi, kai ta azumi, kai ta sadaka, kuma a tashi ka tashi gobe a tutar babu. Allah ya tsare mu. Wata rana Abdullahi ibn Abbasin, da wannan zan rufe wannan magana saboda lokaci. Abdullahi ibn Abbas, wata rana wani mutum ya zo ya zage shi, ya faɗa masa maganganu a gaban mutane marasa kyau. Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma ya kame fushinsa, ya danne, ya matse. Mutumin nan bai daina zaginsa ba, yana cin mutuncinsa. Shine Ibn Abbas yake cewa, kana zagina, alhali kuwa akwai wasu halaye guda uku da na siffantu da su baka sani ba. Sai ya ce, menene waɗannan siffofi ne? Ya ce, wallahi babu wata ƙasa da za a yi ruwan sama sai face na yi murna da wannan ruwan saman, duk da cewa ba ni da wata akuya da na ɗaure, ba ni da wani raƙumi da na ɗaure a ƙasar wanda nake fatan ya samu abinci sakamakon wannan ruwan sama. Haka kawai, ma'ana ina farin ciki in alheri ya samu ‘yan uwana musulmi, abin nufi kenan. Sannan ya ce, ban taɓa jin labarin wani alƙali mai adalci a wata ƙasa ba sai face na yi masa addu'a Allah ya taimake shi cikin duk wani hukunci da zai tsakanin mutane, in ce Allah ya waffaka shi, Allah ya ba shi dacewa. Sannan ya ce, babu wata aya a ƙur'ani da na karance ta kuma na san, ko kuma wani hadisi daga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai face na yi fatan ina ma duk musulmin duniya kowa ya san wannan abu. Ma'ana baya hassada. Da haka ya ɗan uwa musulmi, in alheri ya samu ɗan uwanka musulmi, kai farin ciki, naka ma zai zo. Ba a faɗa da Allah akan raba arziki. Duk mai hassada to yana faɗa da Allah ne akan raba arzikinsa. Raba arziki ko na waye? Na Arrazzaƙu ne. Shine Arrazzaƙu shi kaɗai ya ba wannan. Ka kwantar da hankali, kai haƙuri, wata rana ka yana zuwa. Kar ka zagi wani saboda ka rasa duniya. Duniya mecece? Dan me za ka yi zagi, kai cin mutunci saboda ka rasa duniya? Ka kwantar da hankalinka, rabanka in an rubuta yana nan a Lauhil Mahfuz, wallahi duk duniya ba wanda ya isa ya hana ya iso gare ka. Don haka kar ka yi wa kowa hasada, kai fatan alheri ga kowa. In kuwa muka tashi a irin wannan tarbiyya, ya ƴan uwa musulmi, yaushe kawai saboda saɓanin siyasa za mu zo mu lalata al'ummar mu, a ce an yi ƙone-ƙone? Mutanen da in sun saba yau ma, wannan yayi nan, wannan yayi nan, kai ka bi can, abokinka ya bi can, kun yi saɓani, kun yi faɗa, su kuma waɗannan ɗin gobe sai su zo su haɗe a wata jam'iyya guda ɗaya. Dan me za ka ɓata lokacinka akan waɗannan abubuwa? Bai kamata musulmi ya rasa hankalinsa har ya hana kansa da al'ummarsa zaman lafiya ba saboda ɗan wani abu da za a bashi. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka tsare mana mutuncinmu, ka tsare mana jininmu, ka tsare mana dukiyoyinmu. Allah ka tsare dukkan al'ummar musulmi a ko'ina suke. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. Ya Allah, muna roƙonka, ya Allah, ka kintsa mana wannan al'umma. Allah ka kintsa mana wannan al'umma. Allah ka ɗora mu akan tafarki madaidaici. Allah ka ji kanmu. Allah ka tausaya mana. Ya Allah, ka bar mu cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Allah, karantar wannan ta manzanka sallallahu alaihi wasallam, Allah ka ɗora mu a kanta. Allah ka sanya mana tausayi, ka sanya mana jin ƙai, ka sanya mana son juna. Allah ka cire mana ƙiƙi juna da hassada da gabar da ba gaira ba dalili. Ya Allah, duk wanda yake da wani rabo na arziki, Allah ka bashi kayansa. Ya Allah, ka ɗauke mana damuwa da tashin hankali da ƙuncin rayuwa da wahalhalu da ake ta fama da su a banki.
Allah ka ɗauke mana zaluncin 'yan kasuwa da suke zalunci, da zaluncin duk mai zalunta. Ya Allah, ka ɗauke mana wannan zalunci. Allah ka kwantar mana da hankali. Allah ka cire mana damuwa. Allah ka taimaki shugabanninmu a wannan ƙasa akan aikata abin da zai amfani al'umma. Duk abin da ba zai amfani al'umma ba kuma, Allah ka taimake su akan ɗauke shi. Ya Allah, ka ba mu zaman lafiya. Halin da ake ciki na harkokin siyasa, ya Allah, muna roƙonka, Allah ka shiryar da samarinmu, Allah ka ba su natsuwa, ka ba mu kwanciyar hankali, ka sa ba za a ci gaba da faɗace-faɗace ba. Abin da aka yi a baya kuma, Allah ka dakatar da shi. Ya Allah, ka shirya al'ummarmu. Allah ka ba mu shugabanni masu tsoron Allah. Allah ka ba mu shugabanni waɗanda za su yi aiki domin taimakon al'umma. Allah ka shirye su, ka ɗora su akan tafarki. Ya Allah, ka cire mana son zuciya da kwaɗayi da son wannan duniya. Allah ka ba mu zama lafiya. Ya Allah, muna roƙonka, sabon sarkin da ka arzuta mu da shi, Allah ka ɗora shi akan tafarki. Allah ka taimake shi. Allah ka tsare shi. Dukkan abin alheri Allah ka ɗora shi a kai. Dukkan mummunan abu Allah ka kaɗe masa. Ya Allah, ka haɗa al'umma da haɗin kan al'umma ƙarƙashinsa. Dukkan wani abu da zai ɗaga masa hankali, ya ɗaga wa al'umma hankali, Allah ka kaɗe shi. Allah ka ba mu zama lafiya. Wannan jiha tamu, yadda ta saba da zaman lafiya da albarka da kyakkyawan zamantakewa, Allah ka bar mu a ƙarƙashin haka. Allah ka ƙara mana son, wato haɗin kai da son junanmu. Dukkan abin alheri kuma Allah ka tabbatar mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Allah ka gafartawa mai martaba marigayi da ya gabata. Allah ka sa aljanna ce makomarsa. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil